Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina gaida 'yan uwa na Mujamma'u Ashabul Kahfi war Raqim na faɗin duniya baki ɗaya. Ni ne ɗalibinku a kullum, Mubarak Abu Fadima Alganawi. Da fatan kowa yana lafiya. Sakamakon kwana biyu an ji shiru, ba a ji muryata ko akan kowane magana ba. Na yi shiru dai wani tsawon lokaci kaɗan, kusan fin wata ɗaya ke ga ban yi wani audio ko wani magana ba. Sakamakon rashin yankewa wannan shari'a ne ya kawo na shiru. Dama tun da ba a cika jin muryana ba, sai dai da wannan dambarwan ya fara, na fara karanto duk abubuwan da suke faruwa a kotu ko abin da ya shafi wannan shari'a. To kamar yadda yake abin da muka saba ta al'ada, ko da wani rubutu muka karanta shi mai matuƙar muhimmanci, to sai mun karanta wa duniya akan wannan dambarwa da ake na Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara da gwamnatin Kano da malaman maja da sauran mutane baki ɗaya. To alhamdulillah, yau Asabar ɗin nan lokaci kusan a nan Ghana ƙarfe 1:05, yau kaman 11 kenan ko yau kwana watan English yana da kusan kwana kaman 13 kenan. Yau yana da 13 ko 14 ne, Asabar, watan 12, watan Nuwamba kenan. Zan karanto muku wani abubuwan da suke faruwa ko abin wani rubutu da wani ɗan uwa ya yi wanda ya shafi wannan shari'a ta Sheikh Abdul Jabbar masu matuƙar muhimmanci. Mai rubutu ya fara da cewa Sheikh Abdul Jabbar da gwamnatin Kano, ina aka kwana? Wannan babban tambaya ce wannan bawan Allah rubuta akan wannan shari'a. To mai rubutu sai ya ci gaba da cewa tun farko dai gwamnatin jihar Kano ce ta gurfanar da fitaccen malamin addinin musuluncin nan wanda ya yi fice wajen bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya daga wasu daga cikin 'yan izala wahabiyawa masu kafirta iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam da wasu daga 'yan faira 'yan hakika masu allantar da Shehu da masu keta tauhidi kenan da farwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato Sheikh Abdul Jabbar Kabara a kotu a ranar Juma'a 16 ga watan Julai 2021, 2021, bisa tuhumarsa da laifin ɓatanci ga fiyayyen halitta a karatuttukansa da yake na Jawful Fara, inda shi kuma shehin malamin ya musa wannan tuhuma, ya ce shi bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya yake daga hadisan da iya fahimtarsa cin zarafi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine malaman da suke rigima da shi suka daddatse masa karatuttukansa, suka canza masa manufa, suka mayar da shi zagi. Idan masu bibiya ba su manta ba, an ta kai ruwa rana tsakanin bangarori biyu. Bangaren gwamnati sun kawo hujjojinsu a kokarinsu na tabbatar da abin da suke tuhuma, inda shi ma Malam Abdul Jabbar ɗin ya yi bayanin kariya da kansa, inda ya ba wa kotu littattafai sama da 100 da kuma cikakken karatuttukan nasa, wanda ya ce a ciki aka ciro abubuwan da ake tuhumarsa a kai. Bayan shafe shekara ɗaya da wata uku ana gudanar da wannan shari'a, a ranar 29 ga watan 9 2022, 29 September 2022 da ta gabata ne mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya kawo ƙarshen shari'ar. Sai dai har yau tsawon sati 6 da kammala wannan shari'a bai ayyana ranar da zai yi hukunci ƙarshe ba akan shari'ar ba. Yana kuma ci gaba da tsare Malam Abdul Jabbar, har yanzu bai sake malam ba, kusan sati 6 kenan. Shine bai ce mana komi ba, bai yi magana ba, kuma malam na rufe. Idan mai karatu bai manta ba, akwai gabobi da aka yi ta zuwa a wannan shari'a masu matuƙar muhimmanci wanda suka cancanci a ce kotu ta faɗi matsayarta kafin a ɗora, don gudun kar a yi wahalar banza, amma sai alkali ya ce sai a hukuncinsa na ƙarshe zai faɗi matsayarsa. To ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata alkali a ce an yi wannan abu kafin a yi hukuncin ƙarshe, na farko shine halacci ko haramci na canja tuhuma a shari'ar musulunci. Shin ya halatta a canja tuhuma ko bai halatta ba? Idan ba ku manta ba, a ranar Laraba 19 ga watan August 2021, 18 August 2021, lauyoyin gwamnati suka kawo roƙon sake fasalin tuhumar da suke wa malamin addini, inda a nan take lauyan Malam Abdul Jabbar ya yi suka akan hakan.
Ya ba da hujjoji daga littattafan Malikiyya da yake nuni ga haramcin canza tuhuma a cikin shari'ar Musulunci. Wannan gaba tana daga cikin abubuwan da alkali zai yi hukunci kafin hukuncinsa na ƙarshe, zai faɗi matsayar kotu, idan ana canzawa zai faɗa, idan kuma ba a canzawa zai faɗa. Shi ne me? Ka kai mutum kotu kan cewa, misali, ka kai mutum kotu kan cewa ya maka sata. Bayan ka je kotu an fara shari'a, sai kuma shi a'a ba sata ya maka ba, ya zage ka ne. Za ka sake shi kan cewa ya maka sata kuma ya zage ka. Kaga wannan bai make sense. A hankali ma baya ɗauka. To a musulunci wanga abu ya halatta ko bai halatta ba? Alkalan Sheikh lauyoyin Sheikh Abdul Jabbar sun tabbatar da cewa bai halatta ba a musulunci. Ka kawo mutum tuhuma, misali tuhuman ya maka sata, an fara shari'a shi kuma ka ce za ka sake satar nan ka mai da shi mai shin nan ya zage ka ne. Wannan hankali ma baya ɗauka. To wannan na ɗaya daga cikin abin da suka yi da ya kamata alkali Sarki Yola ya yi magana a kai. Da aka tambaye shi ya yi magana ba a sake tuhuma, sai ya ce wani ya zo hukuncinsa na ƙarshe. To har yau bai ce komai ba. Sai dai wannan gabar masu fashin baki na yau da kullum suna ganin ya dace a ce ya faɗi matsayarsa a kai, gudun kada a je ƙarshe ya gamsu da cewa ba a canjawar ya yi, wanda hakan zai tilasta shi ya soki shari'ar. Ya yi wahalan banza kenan, kuma an tsare wanda ake kara bisa zalunci. Ma'ana manyan masanan shari'a sun ce abin da Sarki Yola ya yi nan bai kamata ba, da ya kamata tun da wuri ya ce ana canjawa ko ba canjawa. Saboda me yasa? Idan ya bar shi hukuncin ƙarshe ya kare ya zo ya ce ba a canza tuhuma, ya sa tuhuman shari'an ya je a banza, to ya tuci wanda ya kulle kuma. Don da ya kamata ya faɗa da sauri, in ana canjawa to sai a canja a bar shi kulle a ci gaba da shari'a matsayin canji. Idan kuma ba a canjawa sai ka sake shi, ka kori shari'ar. Amma bayan ka bar shi yana ciki kusan fin shekara 1 da wata 3 ko 4, sannan ka zo ka ce ba a canja tuhuma, kenan sai ka ce yanzu ya yi free an ba da shari'an, ka ɓata mai lokacin shi kuma ka zalunce shi kenan, ka tsare shi wani iya. Sai abu na biyu, haramcin tsayuwar lauyoyi masu mukamin SAN a karamar kotu. A wannan ranar da ya ranar 19 ga watan August 2021, mana the same day wannan ranar no, lauyoyin wanda ake kara sun yi wa kotu korafin tsayuwar lauyoyi masu mukamin SAN a karamar kotu, inda lauyoyin da ya bayyana wa alkali hujjoji daga dokar da ta kafa lauyoyi masu mukamin SAN wacce ta bayyana haramcin hakan. Ita ma wannan gabar Sarki Yola ya daga hukuncin halaccin tsayuwar tasu ko akasinta zuwa ranar hukuncinsa na ƙarshe zai faɗa idan suna tsayuwa zai yi hukunci, idan ba sa tsayuwa dole ya rushe wannan shari'a da wannan tuhuma, domin SAN su suka saka hannu akan tuhumar wanda ita ma gabar masu suka lura suna cewa kamata ya yi a hukuncinta nan take gudun dai wahalar banza. Mana manyan lauyoyin da ya kawo nan, dokan ƙasar Najeriya bai ba su damar su zo wannan kotun shari'ar musuluncin ba, saboda suna da mukamin title SAN. To duk mai wannan mukami na SAN, title SAN nan, to bai ya zo kotu kamar irin kotun Sarki Yola, sai dai ordinary lawyer haka. Amma idan mukamin ka matsayin ka ya kai na SAN, to baka zuwa wurin. To amma Sheikh Abdul yan SAN suka lauyoyin da suka mai tuhuma kenan, suka kuma sign signature kan su suka bara ka kama shi. To wannan kuma bai dace ba. Da aka Musa cewa to ba su da hurumin su zo wannan kotu, shi alkali mai ko ya soki wannan abu ko ya tabbatar, sai ce wani ya zo hukuncinsa na ƙarshe. To masu fashin baki wayanda suka san shari'a sun ce idan Sarki Yola ya zo hukuncinsa na ƙarshe ce bai kamata SAN su sa hannu ba suka sa, ya kori shari'a, to ya yi aikin banza, ya bar wahal da Sheikh Abdul Jabbar kenan. Na uku, shaidun masu kara. Lauyoyin gwamnati sun gabatar da shaidu har guda huɗu ta mutane da kuma ta flash guda ɗaya. Sai dai duk alkali shi ma bai faɗi matsayar wayannan shaidu ba, ya ce su ma sai ranar hukuncinsa na ƙarshe. Ma'ana matsayin shaidun da aka kawo da sukan da aka yi ma shaidun da suka kawo duka. Maimakon alkali ya yi hukunci kan wannan, sai ce wai shi hukuncinsa na ƙarshe, shi kuma har yau bai yi magana a kai ba. Sai shaidar kariya. Sheikh Abdul Jabbar ya gabatar da shaidar kariya da kansa tun daga kan littattafan da ya dogara da su wajen waccan karatu nasa har zuwa bawa kotu memory card da yake ɗauke da cikakken karatun nasa da ke bayyana da'awarsa na cewa shi fa korewa Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan hadisai yake, ba tabbatar da su ba. Sai dai shi ma alkali bai faɗi matsayarsa akan waɗannan littattafai da memory ba, ya ce sai ranar zama na ƙarshe. Sheikh Jabbar shi ya tsaya ma kansa matsayin shaida.
Ya zo ya tabbatar da cewa ga full ɗin karatunsa, wannan karatun da aka san an daddatse masa karatunsa, ga full, a zo a buga full, ga memory, ga komi. Sai alkali ya ce to bayan ya karɓi wannan abu, sai ce sai kuma ya zo hukuncin ƙarshe zai faɗi matsayinsa akan wannan, wanda duka aka ɓata ma wanda aka tsare lokaci ne. Na biyar shine sukar caji. A ranar 23 ga watan June 2021, lauyoyin Malam Jabbar, Barista Dalhatu Shehu, ya roki kotu da ta sallami shehin malamin. A cewarsa, tuhumar da ake wa malamin kwata-kwata babu ita bisa doka. Sashin da masu kara suka dogara da shi cewa yayi wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da cajin su kuma yake cewa shine kai Malam Abdul ka ce Muslim da Bukhari sun ce wa Annabi kaza, mun duba ba mu gani ba. Kenan suna tuhumarsa da yi wa Bukhari da Muslim karya, ba faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam magana ba, in ji lauya Dalhatu. Ma'ana kenan tuhumar da suka mashin Abdul, ko da ya tabbatu hakan ne ya faru, to su ya kamata su tuhumi shi kan cewa ya yi ma Bukhari da Muslim ne karya, amma ba su cewa ya zagi Annabi, saboda sun duba cikin Bukhari ba su gani ba. Kenan ya yi ma Bukhari da Muslim karya, ba zagin Annabi ya yi ba. To amma kuma kun kama shi da duniya kan cewa ya zagi Annabi. In ma ya tabbatu kenan ba zagi Annabi ba ne, tuhuma kan ya yi ma Bukhari da Muslim karya ne in ya tabbatu, wanda hasha wa kalla bai tabbatu, bai ma faru ba, abin da ya faɗan haka ne yana ciki. To da Talatu ya Farisa Dalhatu Shehu Usman ya faɗi, shi alkali kuma bai magana akai ba. Ya ci gaba da cewa a idan kuma magana ake ta an duba lafazi ba a gani ba shine zagin Annabi, to su ma masu karar su ma sun yi irin abin da suke tuhumarsa ta fudu, domin sun yi amfani da lafazin zina sun jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun ce Malam Abdul Jabbar din ne ya faɗa, bayan a maganarsa da suka kawo babu kalmar zina. Kenan su ma sun zagi Annabi a irin waccan tuhumar tasu, kuma idan hukunci ya hau kan Sheikh Abdul Jabbar, su ma ya wajaba kotu ta hukunta su. Mana nan gaskiya nan dai dole mu jinjina wa Barista Dalhatu Usman Shehu, duk da a ƙarshe ƙarshe shi ma ya wasu abubuwan da mun zo mu yi bayani a kansu insha Allah. Amma a nan idan mutum ya yi abin kirki ka faɗa, ko da maƙiyinka ne. Nan Barista Dalhatu Usman Shehu ya ce musu a tuhumar da suke mace Abdul na fudu sun faɗi word zina, suka ce Abdul ya ce Annabi ya yi zina. To a duk flash memory da editing da suka yi duka ba inda wannan kalma ya fito bakin Sheikh Abdul Jabbar. Kenan shi ce idan dai don ka faɗi lafazi ne, zinan da suka faɗan da suka zana cikin abin gansu da su ma Malam Jabbar bai faɗa ba, kenan su ma sun zagi Annabi, hukuncin da ya hau kanshi ya kamata ya hau kansu su ma. Tun da dai sun ce lafazin da ya faɗa ba shi cikin Bukhari da Muslim, to su ma lafazin zinan ba shi cikin maganar Sheikh Abdul Jabbar, kenan su ma sun zagi Annabi kamar yadda suke tuhumansa ya zagi Annabi. Don su ma sun ce ya ce Annabi ya yi zina, da aka je aka duba memory card da audio Sheikh Abdul Jabbar ba inda ya ce Annabi ya yi zina. Kenan wai da Annabi ya yi zina da su ma maganar su ne, shi sa su ma sun zagi Annabi kenan. Tun da dai wannan abun ka faɗa zagi ne, to su ma sun yi wani, duk hukuncin da ya hau kansa su ma ya hau kansu. Idan kuma ba haka ba ne, kenan ba cewa ya zagi Annabi, za a ce ya yi wa Bukhari da Muslim karya ne, to hukuncin shi ba batun kisa, ba batun komi, ba wani hukunci ma kai don ka yi ma Bukhari da Muslim karya. A nan Barista Dalhatu Usman dole mu jinjina masa. A nan ma dai alkali ya ɗaga ya ce bayan sati 2 zai faɗi matsayar wannan roko da Dalhatu ya yi masa. Sai dai abin da ya daure wa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam kai shine bayan sati 2 sai alkali Sarki Yola ya janye wancan alkawari da ya yi na faɗar matsayar kotu akan wancan roko na lauya, ya ce sai ya zo ƙarshen shari'ar zai faɗa. Ma'ana da Barista Dalhatu Shehu Usman ya ce ya faɗi wannan magana, sai Sarki Yola ya ce wai ya bada sati 2, idan aka komo zai faɗi matsayinsa. Da sati 2 ya kai kuma shi yake faɗa, ya ce ko kuma ya ɗaga in ya zo shari'an ƙarshe. Kaga wannan fa na nuna cewa umarni fa ake ba Sarki Yola kai tsaye, gaskiya umarni ake ba shi, kamar da ya rantse cewa ba umarni ake ba shi ba. Wayannan abubuwan sin nan suna nuna cewa umarni ake ba shi kawai. Na shida, sukan caji na biyu. Bayan wancan suka da lauya ya yi, shi ma Malam Jabbar Hafizahullahu ya yi irin wannan suka a rubuce cikin shafi 76, sannan lauyoyin gwamnati sun yi masa martani cikin shafi 9, sannan Malam Abdul Jabbar ya ba su amsa cikin shafi sama da 100. Shi ma wannan suka alkali Sarki Yola ya ce zai faɗi matsayarsa a ranar ƙarshe na wannan shari'a. Waɗannan su ne muhimman al'amuran da su ake sa ran dole alkali Sarki Yola ya faɗi matsayarsa a kansu kafin ya kai ga hukunci.
Wanda ya rubuta shine Prince Hafiz Yusuf Abdulhamid. Ya yi wannan rubutu 10 ga watan 11 2021, ma'ana 10th November 2021. Ban kama date ɗin yau ba, amma yau dai Asabar, ko 14 ko 15 ne, ban kama ba, ko 16 ma yau a watan November. Wannan shine abin da ɗan uwa Malam Prince Hafiz ya rubuta. Sai kuma za mu ci gaba, da yake yau rubutun guda biyu ne. Akwai wanda Barista Dalhatu Usman Shehu, wanda Barista Hashim Hussein Hashim Fage ya yi, shi kuma za mu ci gaba saboda kar audios ɗin ya yi daban-daban. Za mu karanto wannan gaba ɗaya, shi kuma nasa a gurguje. Barista Hashim Hussein Hashim Fage ya rubuta a shafinsa na Facebook, ya ce jagwalgwalo da kwamacala da suke cikin shari'ar Malam Abdul Jabbar Nasiru Kabara da gwamnatin jihar Kano da malaman Maja ƙarƙashin jagorancin Alkali Ibrahim Sarki Yola na Upper Shari'a Court, Kofar Kudu, Kano, daga Barista Hashim Hussein Hashim Fage. Shine mai rubutun nan. Abu na ɗaya, Barista Hashim Hussein Hashim Fage ya ci gaba da cewa an gabatar da wanda ake tuhuma ranar Juma'a 16 ga watan 7 2021 bayan sallar magaruba. An ce ma da hasken fitilar wayoyin hannu aka yi amfani. Wannan sabon abu ne a shari'a. Ma'ana an kama Sheikh Dr. Abdul Jabbar radiyallahu anhu ranar 16, 16 July 2021 aka kama shi. Da aka kama shi wannan ranar, daddare aka kama shi bayan an yi sallar magariba, za a lisha, duhu ya shiga a cikin kotun, ko wuta ba, light ba wuta, sai da aka ɗauki torchlight na waya phone aka kunna, aka zana tuhuma, aka kai Malam Jabbar cell. Wannan abu ya saba da shari'a kwata-kwata, ba a taɓa yi ba shi kan Sheikh Abdul Jabbar. Wannan ya nuna cewa kai tsaye umarni ne kawai. Ba a taɓa yi ma wani a Najeriya ba, kai a tarihin duniya ma, sai da torchlight phone aka yi aka duba, aka haska wuri, aka zana, aka kulle ka. Ba a taɓa yin wani ba shi Sheikh Abdul Jabbar. Na biyu, gwamnan Kano ne ya ba da umarnin a kai wanda ake tuhuma gidan kurkuku, wanda wannan ya saba wa sashi na 6 na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 kamar yadda aka yi mai gyara, kuma laifi ne wanda za a iya tsige gwamna ma a kai. Ma'ana kai tsaye wannan mummunan mutumin ido mai ido kamar jaki, wai Ganduje ko Gandola ne, kai tsaye shi ya ba da umarni a kulle Sheikh Abdul Jabbar, wanda ya zo ya faɗa wurin da audio da video ɗinsa da ya ce da mun zaci zaƙin shanu ne, muna cewa gafara gasa, da ya bullo ashe dan akuya ne, to mun kai shi magarkama. Kaga wannan nuna cewa shi ya kulle Sheikh Abdul Jabbar, ba lauyoyi ba ko ba alkali ba, umarni ya bayar. To wannan abu ya sa ya kamata a tsige Gwamna Ganduje kan wannan abin da ya yi a dokan ƙasar Najeriya. Wannan abu da ya kamata a tsige shi kamar yadda ya tsige Sunusi, shi ma ya kamata a tsige shi in dai doka na aiki a Najeriya. Sai magana ta uku, lauyoyi masu mukamin SAN guda huɗu tare da professors da private legal practitioners, lauyoyi masu zaman kansu, da kuma legal officers, lauyoyin gwamnati. In ka haɗa su duka su 19 su ne masu gabatar da tuhuma, kuma a gaban karamar kotu, inferior court, wanda wannan sabon abu ne a shari'a. Mana lauyoyi daban-daban daban-daban aka kawo su na masu mukami daban-daban har 19 lauyoyin suka haɗu suka tuhumi Sheikh Abdul Jabbar shi kaɗai. A kuma ƙaramar kotu kamar na Sarki Yola, wanda ba bai taɓa faruwa ma kan wani maluki ba, shi kan Sheikh Abdul Jabbar kansa ne farko aka fara yi masa irin wannan abu. Sai magana na huɗu, an kori lauyoyi sau kimanin biyar har da mai mukamin SAN. Wannan sabon abu ne a shari'a. Ma'ana an kori lauyoyi, Sheikh Abdul Jabbar sun bar ya kori lauyoyinsa har guda biyar, har da SAN, mai mukamin SAN shi ma an kore shi. Wannan ba a taɓa yi a kowane shari'a ba shi wannan shari'a ta Sheikh Abdul Jabbar. Kotu ta gwamnati, alkali na gwamnati, sannan lauyan wanda ake tuhuma shi ma gwamnati ce ta nada shi. Wannan sabon abu ne a shari'a. Ma'ana kotun da ake shari'a na government ne, na gwamnati ne. Alkalin da ke yin shari'an shi ma dan government ne, yaron government ne. Wanda ya kawo kara, government ta kawo kara.
Wurin judge lawyer government, wurin judging government, lawyers daidai nan na government, wanda aka kawo karan shi, ma'ana wanda aka ba shi case, shi ma lawyer shi ma kuma gwamnati kuma ya bashi. Don girman Allah, wani irin hukunci ke ga? Eh, mutum ya yanka ka, da ya yanka ka, sha kai kara wurin diyan shi, she wanda ya yanka kan shi kuma zai kai ka kara. Zai kai karan nan, sha kai karan wurin diyan shi. Diyan shi nan babban ɗansa zai yi hukunci, ƙaramin ɗansa ya kare shi, autansa ya zama maka lawyer. Don Allah ya ka ci shi wanga kotu. To irin shari'ar Sheikh Abdul Jabbar kenan, ba taɓa yi ba sai a kansa. Abu na shida, wanda ake tuhuma da kansa ya yi cross examination, lauyoyinsa suna zaune sun zura ido, har da mai mukamin SAN. Wannan abu ne sabo, ba taɓa yi ba shi kan Sheikh Abdul Jabbar. Abu na bakwai, wanda ake tuhuma a kotun shari'ar musulunci ya ba da shaida, ya fita daga accused person box ya koma witness boxes, aka yi masa cross examination. Shari'ar musulunci ba ta san wannan tsarin ba. Abu na takwas, za mu je a gurguje. Wanda ake tuhuma ya faɗa wa duniya cewa alkali ba zai masa adalci ba, saboda haka a canja masa kotu, amma alkali ya yi burus, ya ce dole shi zai yi shari'ar. Wannan sabon abu ne. Ma'ana shi Sheikh Abdul Jabbar ya ce bai yadda da alkali Sarki Yola ba, ya kamata a sake masa wani kotu daban, saboda duk abubuwan da Sarki Yola ke yi yana nuna cewa shi yaron gwamnati ne. Wannan kuma doka ta ba shi dama, tun da dai wanda ake tuhuma ya ce bai yarda da alkali ba, ko da alkali wane ne, ya kamata a sake alkali. Amma wannan na Sheikh Abdul Jabbar ya ce bai yarda da alkali ba, duk da shi ba a ji ba, an ci gaba da shari'ar a ƙarƙashin wannan alkalin kuma. Ba taɓa yi ma wani ba sai Sheikh Abdul Jabbar. Abu na tara, lauyoyin wanda ake tuhuma sun yi zargi cewa alkali yana da karɓar umarni daga wajen wasu, saboda haka ba zai yi adalci ba, amma alkali ya nace sai ya yi shari'ar. Wannan sabon abu ne. Abu na 10, wanda ake tuhuma ya bayyana wa duniya cewa lauyansa ya sanar da shi cewa alkali ya faɗa masa cewa shi alkalin ya tabbatar wanda ake tuhuma bai aikata laifin da ake zarginsa ba, amma shi alkalin ba zai iya sakin wanda ake tuhuma ba saboda yana jin nauyin wasu manyan mutane a Kano, amma da zai yi masa wani gwaggwaban ihsani to zai sallami wanda ake tuhuma. Wannan sabon abu ne a shari'a. Ma'ana lauyoyin Sheikh Abdul Jabbar ko lauyansa Barista Dalhatu Shehu Usmanu ya bayyana wa duniya cewa lalle alkalin da kansa ya faɗa, Sheikh Abdul Jabbar ya faɗa mar, don dama shi no ya kawo ma Sheikh Abdul Jabbar lauya. Sai ce lauyan sai ce ma Sheikh Abdul Jabbar gaskiya alkali ya ce mai shi ma ya san Sheikh Abdul Jabbar bai yi laifin da ake tuhumansa ba, amma yana jin nauyin wasu manyan mutane ne, shine wa su Karibun Nari Kabara da wasu manyan mutane. Ya ce yana jin nauyin su ne saboda su ne bai saki Sheikh Abdul Jabbar ba, amma da a bashi wani ihsani, a mai wani fine, idan aka mai wani kyautayi to zai iya sakin Sheikh Abdul Jabbar. Ba taɓa yin wannan ba sai kan wannan shari'ar. Wanda ake tuhuma ya bayyana wa duniya cewa lauyansa ya karɓi kuɗi naira miliyan 2 daga gurinsa don a bawa alkali domin ya sallame shi wanda ake tuhuma. Wannan sabon abu ne a shari'a. Ma'ana Sheikh Abdul Jabbar ya gaya wa duniya cewa lauyansa Barista Dalhatu Shehu Usman ya karɓi naira miliyan 2. Da ya karɓi wannan kuɗin naira miliyan 2 nan, sai ya ce wai zai ba wa alkali ne don a sake shi, a saki Sheikh Abdul Jabbar. Ba taɓa yin irin wannan ba. An kulle ka, alkali ya ce ka kawo kuɗi ya sake ka, sai kan Sheikh Abdul Jabbar. Abu na 12, wanda ake tuhuma da kansa ya rubuta wa jawabin ƙarshe, wato final writing address, lauyoyinsa suna kallo. Wannan sabon abu ne a shari'a. Wanda ake tuhuma dan ɗarikar Kadiriyya Riyadul Janna ne, shi kuma alkalin ɗan ɗarikar Tijjaniya Faira, wanda sanin kowa ne ba a ga maciji tsakanin wayannan ɓangarori biyu, tsabar gaba ce tsakaninsu. Wannan sabon abu ne a shari'a. This case is unprecedented and the first of its kind. That is why all the above started brouhaha, caricature and shenanigans occasioned and occurred. Ko occurred. Abu na 15 shine Allah ya sauwake ya rufe asiri. Su dai zalunci da sharri yan aike ne, kuma ƙarshen alawa kasa da shi gwamna da yake daure gindi ake wannan bakin zalunci da sharri da malaman maja da sarakuna da attajirai.
Da suke zuga gwamna ake wannan bakin zalunci da sharri, da alkali da jami'an gwamnati da ake amfani da su wajen wannan bakin zalunci da sharri, to su sani gwamnatin saura 'yan kwanaki ta shuɗe ta zama tarihi. Sanin kowa ne, sannan kowa sai ya girbi abin da ya shuka. Wassalamu alaikum warahmatullah. Wannan shine rubutun da Barista Hashim Hussein Hashim Fagge ya yi. A ƙarshe ina cewa 'yan Ashabul Kahfi a tashi a tanadi ƙuri'u. A tashi a tanadi ƙuri'u mutanenmu na Kano, a tashi a tanadi ƙuri'u. Dole mu ruguza gwamnati kawai. Mu ruguza Ganduje kawai. Umarnin malam ne, malam ya ce a tashi a tanadi ƙuri'u. Wannan ba yare na ba ne, yaren malam ne. Malam ya ce a tashi a tanadi ƙuri'u, matsala ce ta shekara 2 kawai, kuma yanzu sauran watanni. Mu ruguza gwamnatin kawai. Mu nuna yawan mu, mu ruguza gwamnati kawai. Mu ne da yawa a Kano, mu nuna musu. Kowa ya je ya yi kar kowa ya yi wasa da katin zaɓensa. Mu rusa Ganduje. Allah don makiya Sheikh Abdul Jabbar na gida da na waje, wanda suka bayyana muka san su da wanda suka ɓuya mu san su ba, Allah ka ruguzar da su ko su waye. Allah ka tarwatsa jama'ar su, ka ruguza su, ka sa a ƙarshe duniya kowa ya gane su, su zama ƙasƙantattu, su durkusa gabansa su nemi gafaransa a idon duniya kowa ya gane su, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ni ne almajirin ku a kullum Mubarak Abu Fadima Alganawi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.